To jama'a, Trump ya ce za su farmaki birnin Tehran muddin ƙasar Iran ta ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Kuma ya ce suna nan a shirye, muddin ƙasar Iran ta ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya za su farmake ta. Mutane da ma sun cika da mamaki, har wasu ke faɗin cewa fa ashe Donald Trump maganar da yake faɗa ba gaskiya ba ce, bayan da ya ce sun gama rusa mafarkin ƙasar Iran wajen mallakar makamin nukiliya. Kuma a yau gashi ya fito yana faɗin cewa fa muddin ƙasar Iran ta ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliyan nan, za su fara farmakar su. Sa'annan bugu da ƙari, ta ɓangaren ministan tsaron ƙasar Israel Katz ya bayyana cewa za su farmake Khamenei, wato shugaban ƙasar ta Iran, muddin suka ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Tambayar da dama daga cikin mutane ke ci gaba da yi, dama ashe maganganun da Donald Trump ya faɗa a shekaran jiya ba maganar gaskiya ba ce? Bayan da gidan jaridar ƙasar Amerika na CNN ya fito ya faɗa wa duniya cewa wannan harin da ƙasar Amerika ta kai bata samu nasara ba. Wannan harin an kai shi ne lokacin da kayayyakin ƙasar Iran ba sa gurin. Kuma Donald Trump ya fito fili ƙare ya ƙaryata wannan gidan jaridu, ya bayyana cewa wannan maganganun da suke faɗa ba gaskiya ba ne. Suna ba da labaran soki burutsu domin tuni suka gama lalata mafarkin ƙasar Iran wajen mallakar makamin nukiliya. Amma kuma gashi ayo ya fito yana faɗa wa duniya cewa fa za su farmaki ƙasar Iran muddin suka ci gaba da yunƙurin mallakar makamin nukiliya. Wanda hakan ke nuni da ƙarar cewa fa ƙasar Amerika bata samu nasara ba akan wannan harin da ta kai a cikin ƙasar Iran. Amma shi me ra'ayinku game da wannan gargaɗin da Donald Trump ya wa ƙasar Iran a halin yanzu? Mu haɗa a comment section. Allah kai mana jagora.